Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu a rahotanni suke sauka cewa 'yan zanga-zanga matasa sun yi nasarar tilastawa shugaban ƙasa ko prime minister na ƙasar Madagascar ya yi murabus, ma'ana ya bar gwamnati, sakamakon wato matsin rayuwa da suka samu kansu a ciki da kuma abubuwa da suka shafi cin hanci da rashawa da kuma takura na da kuma warshagalewalle da mutanen gwamnati suke yi, wanda hakan ya bayu zuwa ga matasa suka fara motsawa, kuma zuwa yanzu sun ɓarar da wannan gwamnati ta Madagascar, kuma ana shirin ko ana sauraron sabuwar gwamnati wanda za a ba wa riƙon ƙwarya kafin kuma a zo a yi zaɓe. Na yi sha faɗa irin waɗannan maganganu, ina jin ko kwana 3 ba a yi ba, nake cewa wannan guguwa tana nan tana motsawa ƙasashen Larabawa, kuma tana nan Afirka za ta fara motsawa. To ga shi dai kuna kallo, a cikin abin da bai wuce kwana 2 ba, awa 48, an yi sanadiyyar rugujewar gwamnatin Madagascar ta tafi. Kuma irin waɗannan zanga-zanga da irin wannan motsi shine zai ci gaba da motsawa a ko'ina a cikin Afirka, yammacin Afirka, kudancin Afirka, tsakiyar Afirka. Wannan shine abin da zai ci gaba da tafiya. Zalunci ne yayi yawa, kuma Allah ya kawo lokacin da zaluncin zai tafi. Saboda haka duk inda ake zaluntar al'umma, to lallai su yi haƙuri, Allah zai kawo musu mafita, kuma Allah zai kawo musu yadda za su yi. Kuma lokacin da Amurka da ƙawayenta, wato ina nufin su Ingila, su Faransa, lokacin wannan yana nuna rauninsu da kuma faɗuwarsu da kuma lalacewar tasirinsu. Duka waɗannan ƙasashen su ne suka dabaibaye su, suka dabaibaye shugabancin, suke zuƙe arzikin ƙasar, talakawa suke shan wahala. To a duk inda ake da wannan a duniya, a hankali a hankali za ku ta ganin abubuwa suna canzawa. A irin wannan ta faru a Kenya, gashi nan abubuwa da yawa dai a South Africa dai gashi nan muna ta gani. To za su ci gaba da motsawa, kuma duk inda zalunci yake, duk inda Isra'ila take, duk inda Amurka take, duk inda ƙasashen yamma suke wannan zalunci, to lallai lokaci yayi na tafiyarsu da kuma karyewarsu. Zuwa yanzu babu wani uzuri da shugaba kowane kala zai bayar na cewa ƙasashen yamma sun tokare shi ba yadda zai yi. Yanzu akwai hanyar da zaka bi, saboda duniyar yanzu ita ma ta ɓare biyu, kuma zaka samu goyon baya na babu yadda ma za a yi da kai. Amma yanzu duk wanda yake cewa yana tare da ƙasashen yamma, iya ta zariyar yawo ƙasashensu, to dama yana tare da su, kuma su suka bashi mulkin, kuma a wurinsa yake neman mulkin, ba a gurinmu ba, a gurin Allah ba. So irin waɗannan abubuwa duk za su zo ƙarshe, kuma wannan abubuwan ana faɗar su ana ganin su kamar wasa, haka za su ta zuwa har ta zo inda mutum yake, kamar mutuwa ce. Yau ka kai wannan an haɗa da kai, an kai wannan jibi an haɗa da kai, ka rakiya an binne wancan, wata ran kuma kai za a raka an kai ka. Haka labarin yake. Duk mai sauraro na. Farko da jin fitina muke yi, mu ji bom sai dai mu gan shi a fim, a bindiga irin sai dai mu ganta a mun zo bakin hanya, motoci sun zo wucewa ko motocin sojoji, sannan mu ga bindiga. Amma bom dai ba mu san wani abu bom ba mu. Sai a fim muka san shi, mu ga bom ya fashe a gidan boss ko a gidan actor ko wani abu mai kama da haka. Sai American film da Indian film, anan muke kallon bom. Abu kamar wasa, sai ga shi bom ya shigo cikin gari, muna ganin abun kamar wasa, ana cewa an yi bom a Maiduguri, abu kamar wasa, shikenan sai ga bom ya zama ko ina a Najeriya, ko ina ana sa ran, har ta kai muddin da an kai lokacin da tashoshin motoci, masallatai, kowa tsoron kowa yake, domin kowa ya riƙe 'yan leda a hannun, tsoro yake. Ta kai muddin da a wancan lokaci ba ma a yawo da leda a hannu, saboda ana ganin kowa bai yarda da kowa ba. To kun ga abin mun hango shi a nesa ne, sai gashi ya zo kusa.
Wannan kidnapping ɗin akwai da aka fara shi. Evans shi ne kusan ana cewa shugaban 'yan kidnapping wanda aka kama shi a Lagos. Abu kamar wasa aka fara wannan abun, ana kafe hotonsa ana nuna shi a matsayin shugaban 'yan kidnapping, wani fitinannen mutum a duniya. To kankace meye, sai ga shi yanzu ko kai ko ni, duk wanda yake sauraron ɗin nan, in dai ya bi hanya yana tsoron shi ma za a iya kundume shi, zai iya zama cikin wayannan wayanda ake kamawa. Saboda haka ƴan uwa, ku daina wasa don kun ji abu a nesa. Duniya wani irin sauri take yi, komai yana iya faruwa a kowane lokaci, kuma ana iya jinsa a kowane lokaci. Mu dai mu ci gaba da addu'a. Mun san Allah baya goyon bayan azzalumai kuma ba zai ƙyale su ba, kuma ya haramta a kan shi zalunci, kuma ya ce bayansa kada su yi zalunci. Saboda haka mu ci gaba da addu'o'i, mu ci gaba da koma gurin Allah muna addu'a, mu ci gaba da tsayawa akan haƙoƙinmu, mu ci gaba da kallon abin da ya dace mu yi. To wannan Allah yarda dukkanin abubuwan da muke jima mana roƙon Allah a kansa, to ku sani Ubangiji zai biya mana buƙatar mu kuma zai amsa mana. Ya amsa kansa sunan shi al'adalu, sarki mai adalci, sarkin da baya son zalunci, sarkin da bai yarda da zalunci ba, ya haramta zalunci a kan kansa, ya kuma sanya shi ya zama haramun ga bayinsa. Saboda haka ana zaluntar al'umma na Afirka, kuma a hankali a hankali Allah yana zare jijiyoyinsu, yana lalata bangon da suke dogaro da shi. Lokacin tumɓuke su in yayi, ba su da wani, wato ba su da wani madogara, ba su da mai taimako. Sai tafiya kawai ta kama lailan au naharan, kawai al'amarin Allah zai tabbata. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana canji na alheri, ya kawo mana yanayi da rayuwarmu za ta inganta, mu samu zaman lafiya, mu samu yalwar arziki, mu mori arzikin da Allah ya bar mana a cikin ƙasashenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.